An cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da ƙasar Indonesia, inda Amurka ta amince za ta rage kaso 19 daga cikin 32 cikin 100 na harajin da ta laftawa ƙasar Indonesia. Wannan zai zo ne a madadi na ita kanta Indonesia ɗin ta amince za ta janye harajin wasu kayayyaki da ta ƙaƙabawa ƙasar Amurka. Haka zalika janye wasu dokoki da suka shafi bincikar kayayyakin Amurka gabanin a shigar da su cikin ƙasar Indonesia. Wannan sassauci ya zo ne a daidai lokacin da Trump yake ƙara tsananta ƙaƙaba ƙasashen duniya haraji. To amma a ƙasar Indonesia sai gashi abin ya sauƙi yayin da Trump ɗin ya hango maslaharsa ko maslahar ƙasarsa a cikin hakan. A daidai lokacin da ake shiga rana ta 656 da fara yaƙin kisan kiyashi da ƙare dangi wanda sojojin Isra'ila suka shelanta akan al'ummar Gaza, abubuwa na ƙara munana sosai da sosai. Duk da yake hankali ya fi karkatuwa zuwa ga matsananciyar yunwa wacce ta wato bayi ga mutuwar mutane da yawa, wanda a jiya ana cewa akalla mutum 20 ne suka mutu sakamakon muguwar yunwa wacce ake fama da ita a Gaza. Sai dai na ga wasu bincike da wasu bayanai da suka fito cewa an taƙaice adadin ne mutanen da suka rasu a cikin kwanaki 2 kacal saboda rashin abinci da gurɓacewar abinci da ruwan sha da rashin magani da za a yi musu lafiya ko kuma samun magani saboda tsare wato kayayyakin agaji da Isra'ila ta yi, sun kai kusa kai kimanin mutum 100. Ba shakka wannan musiba ce ba karama ba. To a lokacin da duniya ta shagaltu da wannan batu na yaƙin yunwa da Isra'ila ta ƙaƙaba Falasɗinawa, to fa Isra'ila ɗin ta shagaltu kuma wajen yin kisa haka kawai akan al'ummar Falasɗinawa. Kisan da ke ƙara tada hankali, zai ƙara sa zuciya ta ƙara harzuƙa, idaniya ta kwarin yadda ƙwalla, zai iya janyo wa ɗan adam ya ji ya ga na kabar ya ce ina ma ni ne a ciki. A yankin Tal Hawa, sojojin Isra'ila sun kai miyagun hare-hare akan 'yan gudun hijira a sansanin Shaɗe, inda hare-haren suka yawaita a yankin Dirul Bala. Waɗannan hare-haren na ta'addanci a waɗannan yankuna da muka ambata ya zo ne bayan kwana ɗaya kacal da kisan kiyashin da sojojin Isra'ila suka yi, inda suka halaka Falasɗinawa sama da mutum 80. Yayin da daga ɓangaren sojojin Isra'ila, rahotanni sun tabbatar da irin muguwar asarar da suka tafka na sojojinsu sakamakon har-haren da 'yan gwagwarmaya suka yi akan su a Khan Yunus da Dirul Bala, wanda a group mun muku update ɗin wata motar soji wacce take makare da sojojin Isra'ila, wacce 'yan gwagwarmayar Hamas suka kai mata farmaki ta hanyar harba mata roka. Gaba ɗaya motar ta ainihin kama da wuta ta kuma tarwatse. An ga jirgi mai saukar ungulu ya zo yana ɗibar gawawwaki. Ana cewa ba a ji akwai wani mai rai da ya tsira a cikin wannan mota, domin an ɗebi duka mutanen ciki, babu wata alama take nuna cewa wani soja ya sha daga cikin sojojin da ke cikin wannan mota. Wannan aikin soji bataliyar Alƙasam ne suka zartar da shi, ko ba dai bataliyar ta Alƙasam sun ƙara maimaita wani aikin sojin makamancin wannan a yankin Dirul Bala, inda sai kai farmaki akan wata motar soji wacce take makare da sojoji ta hanyar harba mata rokar yasin. Wani ya faru a mararrabar Abu Hawali da ke kudancin gabashi ko kudu maso gabashi na birnin Dirul Bala da ke tsakiyar zirin Gaza. Kuma dai a kudu maso gabashin na birnin Dirul Bala a tsakiyar zirin Gaza, bataliyar Alƙasam sun kai farmaki akan wata motar soji samfurin Merkava ta hanyar harba mata rokar yasin. Bayan tarwatsa wannan tanka, an ga jirgi mai saukar ungulu ya zo ya kwashe gawakin sojojin da ke gudanar da wannan tankar yaƙi. Koma dai a kudu maso yammacin birnin Rafa, bataliyar Alƙasam sun kai farmaki akan wata cibiyar sojojin Isra'ila, inda suka harba musu jerin gwanon rokokin Rajum, wanda hakan ya bayi ga halaka tare da raunata sojoji. Duka waɗannan suna cikin nasarorin da 'yan gwagwarmaya suka samu akan sojoji, kuma sojojin suna ci gaba da fuskantar irin waɗannan matsaloli zuwa yanzu da nake magana. Sai dai mummunan yanayin da aka tsinci kai game da yunwa da aka jefa al'ummar Gaza, wanda wannan wani salo ne na yaƙi wanda sojojin Isra'ila ɗin suka ƙirƙiro bayan gaza cimma wato manufarsu ta hanyar amfani da ƙarfin soji. Yayin da sojojin Isra'ila suka ga irin mummunar ɓannar da ake yi musu a fagen daga, da yadda suke ta kutse-kutse, amma hakan bai lalata ƙarfin sojin 'yan gwagwarmayar Hamas ba, sai suka ƙirƙiro wannan salo suka ƙara tsananta takunkumi na yunwa akan al'ummar Falasɗinawa. A ganin su yunwa za ta sa 'yan gwagwarmaya su sallama. A halin da ake cikin yanzu mutane da yawa sun mutu saboda wato rashin abinci, yayin da wasu suka mutu wajen kokowar karɓar tallafin abinci daga cikin abin da ya shigo, yayin da wasu ke mutuwa a asibitoci saboda gajiyawa wajen magani. Wani abin takaici, wannan abu yana wakana a halin da yake cikin yanzu Donald Trump ya tura wakilinsa Witkoff, wanda zai wuce Gabas ta Tsakiya domin ci gaba da tattauna a Doha game da wato tsagaita wuta na kwanaki 60 wanda aka kawo shawara a baya. Wannan batun na tattaunawa da ake yawan ambata ya zama wani yare na yaudara wanda ake amfani da shi ake ci gaba da jan lokaci wajen zubar da jinane na fararen hula a Gaza. Ƙasashen musulmai sun yi shiru, duniya ta yi shiru, masu magana suna kallon abin kamar ka ce wani shiri ne ake shiryawa, 'yan kallo suke ganin abin da ake bai musu ba, suna cewa kamata ya a kaza, bai kamata a yi kaza ba.
Duk wani martani da ƙasashen duniya ke yi, za ka kalli abin a matsayin kawai bai je cikin zuciyarsu ba, ko da ya je cikin zuciyarsu ba sa jin abin a jikinsu domin ba su ake wa ba. Sai dai sunnar Allah ce abin ƙasa. Duk sanda bala'i ya faɗa wani baka ɗauki abin da muhimmanci ba, bayan kana da damar da zaka iya ɗauka, ko ka tsoro yasa baka je ka ɗauki matakan da suka dace ba, to fa in abin ya zo kanka ka san yaya kai ma Allah zai iya barin ka da kanka. Ba shakka duniya ta wa Allah laifi saboda ƙyale al'ummar Falasɗina a cikin wannan halin. Ina jiwa duniya tsoron Allah ya koda wani bala'i da zai haɗa da waɗanda suka yi da waɗanda ba su yi ba, domin Allah mai iko ne akan komai. Duk da tsananin haƙurin Ubangiji da rahamarsa, to fa idan aka fasa ta Allah, idan ya tashi zai yi mai kan uwa da wabi da irin musibin da ya so ya saukar. Hakika wannan abin da yake faruwa a Gaza akwai wani al'amari mai girma da zai biyo bayansa. Ba zai yi duk wannan abin ya faru ba kuma a ce babu wani abu da yake shirin faruwa a wannan duniyar. Tabbas Allah yana so ya haifar da wani abu a wannan duniyar ta fuskar kaddara wanda zai sa a kalli wannan abin da ya faru a Falastinu a matsayin ƙaramin abu saboda girman wancan. Ina kyautata zaton wannan abin shine sakamakon da ya dace ga azzalumai masu aikata wannan mugun abu. Sai kuma yin hukuba ga ƙasashen duniya da suka ja bakin su suka shiru. Wannan abu ne da zai faru dole ko ba daɗe ko ba jima, domin haka sunnar Ubangiji da adalcinsa suka hukunta. Sheikh Abu Haitham Sheikh Khamis Al-Misri ya yi tsokaci game da wannan mugun hali da Falastina suke ciki, tare da kira ga al'ummar musulmai da mu dubi lamarinsu, mu yawaita yi musu addu'a saboda tasirin da addu'a take da shi game da wata musiba da ta sami ɗan adam.
Ina so ne amfani da wannan dama domin tunatarwa ga dukkanin ilahirin duk wani musulmi na duniya, mai jin Hausa da mai jin Larabci da mai jin Turanci da dukkanin ma irin yaren da yake ji. Wajibinmu ne mu tuna da 'yan uwanmu mutanen Gaza, mutanen da suke Filistin. Al'amari ya kai abin da ya kai. Lokaci zuwa lokaci mukan yi tunatarwa dangane da irin kisan kiyashi da irin zalunci baƙi da irin ta'addanci mummuna da wannan ƙasa 'yar kama guri zauna, 'yar mamaya ƙasar Isra'ila take yi a wannan yanki na ainihin wato Filistin, musamman na ƙiƙa Gaza, wannan zirin Gaza. Kusan ƙarni guda haka al'amarin aka ɗauka ana ta gwabzawa, amma har yau abin bai canza zani ba. Isra'ila tana zalunci iya zalunci ƙwarai da gaske. Daga ƙarshe-ƙarshen nan sun jarraba dukkanin nau'ikan fitina da musiba da azaba da azabtarwa, amma ba su samu galaba yadda suke tunani ba. Wannan harakatul muqawamatul islamiyya Hamas sun tsaye musu kadangaren bakin tulu, sun kasa komai, sun faddaha su a duniya. Ma'ana sun nuna wa duniya cewa Isra'ila ba koman komai ba ce, ba wannan runduna ko sojin da za a ji tsoronsu ba ne. Sun kunyata su a idon duniya. Kada mu manta su Isra'ila haka suka killace, suka yi hisarin wannan zirin Gaza, ma'ana suka iyakance, suka killace shi hisar ta yanda duk abin da zai shiga da ya fita suna gani, kuma wai suna faɗa da 'yan cikin garin. Wanda zai shiga da makami suna gani, wanda zai fita da makami suna gani, wanda zai kai musu ɗauki suna gani, wanda duk zai ce kanzil suna gani duk abin da ke wakana. Ba su kaɗai ba, da su da waɗanda suke mara musu baya. Isra'ila ba za ta iya yin wannan yaƙin ita kaɗai ba, ita da wacce take uwar gijiyarta, wacce ita ce Amerika kenan, da wasu ƙasashe manya na duniya na Turawa. To da ƙarshe-ƙarshen nan abin da ya kai shi ne sun hana a shigar da abinci, sun hana a shigar da abubuwan more rayuwa. Wannan tasa za ka ga yara ƙananu suna mutuwa malam saboda yunwa, mutuwa suke saboda yunwa. A 22 July idan ka duba BBC na Larabci sun fitar da wani Labari suke cewa akwai yara 21, malam, sun fitar ba tare da sababin komai ba suka mutu kawai saboda tsantsar yunwa, abin da ya kashe su kenan. Amma saboda munafinci na Al'ummul Muttahida, ma'ana United Nation, har sai da suka kalawa Isra'ila cewa akwai wasu mutane kusan 1000 waɗanda sun jeru suna jiran su karɓi abin da yake na musa'ada, taimako na abinci. Amma sai da Isra'ila suka yi sanadin wannan mutuwar mutane 1000 ɗin. Bayan nan haka za ka yi ta samu wannan adadi na adadul wafayat bisababil maja'a, ma'ana waɗanda suka mutu ta hanyar yunwa, yana ta ƙaruwa. Ba rashin abinci kaɗai ba, hadda abin da ya shafi su'u tagziya, ma'ana shi kansa abincin ba za ka samu abinci ne mai kyau ba. Malam, za ka ga yaro a ƙanjame, yaro a tsotse, yaro babu abinci, yaro da babba, maza da mata, mutane suna mutuwa saboda yunwa. Kuma wallahi duniya tana gani, ba wai ba a san me ke faruwa ba, an sani, ana gani a social media. Su ɗin masu da'awar 'yancin bil'adama suna gani, amma sun yi shiru. Da ƙarshe-ƙarshen nan adadin waɗanda suka mutu ɗin ba tare da komai ba, maimakon 21 a wancan lokacin da BBC suka fita, yanzu ya kai kusan mutum 100 da 'yan kai, kuma kullum abin ƙaruwa yake, kullum ƙaruwa take. A kwanan nan za ku je Abu Ubaida, Allah ya kiyaye shi, ya kiyaye muƙawama ga baki ɗaya, ya fito yake magana kusan ka ce tahzir akan mutane suna mutuwa saboda yunwa a wannan zirin Gaza. Su muƙawama Hamas suna can ana fafatawa, suna ƙoƙarin iyakance iyalansu da kuma kai farmaki ga waɗanda suke abokan gaba Isra'ila. Amma kuma sai suka yi musu wannan mugunyar, babu wanda zai shiga da abinci wannan zirin Gaza, ballantana a fita da shi. Duk wanda zai shiga to sun ɗaura takun saƙa da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika da muggan ƙasashe waɗanda suna gani ana wannan zalunci ɗin. Don haka Abu Ubaida, Hamas suka yi wannan kira akan dukkanin wani mai ruhi na musulunci, musamman Larabawa, ya kamata idan za su yi wani abu, ga lokacin da za su yi wani abu. Ga 'yan uwanku suna mutuwa saboda yunwa, kuma ƙiri-ƙiri kun san wane ne ya sanya musu wannan yunwa, ita ce ƙasa ta Isra'ila tare da goyon bayan Amerika. Sannan suka yi bayani a na biyu, wannan abin da aka yi musu na hisab wajibi ne fa abin nan ya zo ƙarshe, amma kullum kira ake, amma shiru kake ji. Sannan kiransu na uku, dole ne a samu fathul ma'abir, wannan musamman ma'bar na Rafah. Akwai wata boda wacce take ta ƙasa ce, ana kiranta ma'bar Rafah, a Misra take. Manya-manyan bodoji da zaka ce da za ta shigar da kai ƙasar Filistin ko kuma Gaza, to yana ƙarƙashin ikon Isra'ila, ta sama da ta ruwa. Abinda zai shiga, abinda zai fita suna gani. Duk ƙasar da za ta taimaka sun gani, kuma za su yi mata makin akan yanayin yadda za su zauna da ita. Ina fatan fahimta. To wannan yanki, ko in ce wannan boda ta Rafa, malam, akwai manya-manyan motoci dankare da abubuwan ainihin wato abinci dankare, amma suna nan a wannan bakin boda. Kamar ka ce daga nan in ka tafi Daura za ka shiga Nijar, ba akwai boda ta Gwangwalan ba? To yanayin yadda ake jijjirke wannan motoci, ko yanzu in ka duba YouTube haka za ka ga motoci ga sunan dankare, malam, shahinat ta takaddas, ga sunan sun yi cikowa sun a wannan yanki. Wai me yasa? Isra'ila ta ce ba za su shiga ba. Don haka ga 'yan uwan kusan suna ta mutuwa da yunwa. Ga masu tallafi sun yi ƙoƙarin su kai abincin, amma wai Isra'ila ta ce ba za ta shiga ba. Kada ka manta, Misra fa aka ce, Misra ƙasa ce ta Larabawa, Misra ƙasa ce ta musulunci, amma ga ababen abincin nan sun tsaya dankare, wai Isra'ila ta ce ba za su shiga ba. Ba fa wai cewa aka yi su shiga su taimaka da yaƙi ba, a'a, a buɗe boda a shiga a kai wannan kayan abinci. Ga yara suna mutuwa, amma sun yi ƙema dage, wallahi sun ƙi buɗe wannan boda ɗin. To wannan ina 'yan uwantaka ta musulunci? Shin da gasken Akwai ‘yan uwantaka ta musulunci? Ga baki ga hanci. Banda sauran ƙasashen Laraba wanda suna gani sun zuba ido sun kasa cewa kanzil akan wannan musiba da take faruwa. Malam, idan ɗanka ne ya zaka ji, idan matarka ce, idan wani naka ne ya zaka ji? Da a ce ba a kawo abincin ba sai ka ce wasu ba su agaza ba, amma da yawa suna son su yi yunkuri su je su ba da wannan tallafi ɗin. Amma wallahi ko da ka je iya nan inda za ka tike kenan, ba za su baka ka wuce ba. Idan ka ɗan koma tarihi kaɗan baya, lokacin Muhammad Mursi rahimahullahu ta'ala, an san Muhammad Mursi aiko? Shine awwal ra'is muntakhabi shar'i, farkon president da aka zaɓe shi ta hanyar zaɓe na election na demokradiyyar ma da aka yi a Misra, to shine Muhammad Mursi. Amma saboda ya zo da muradi da ya saba ma nasu, musamman ya saba ma na Isra'ila da Amerika, me ya faru da ƙarshe? Ai kun ga juyin mulki aka yi, aka hamɓarar da shi, ƙarshe ma ake da zargi mai ƙarfi aka kashe shi, yana cikin kurkuku ta hanyar abin da suka yi masa. Allah ya masa rama, Allah ya ji kansa. Abin da nake so na ce, idan da ka san me ke faruwa a wannan lokacin, 'yan lokacin da ya yi dududu bai kai shekara ɗaya a mulki ba, amma malam yana zuwa ana sanar da shi zaɓe, ana cewa bawan Allah nan ya ci zaɓe a matsayin shi ne halastaccen president na ƙasar Misra. Awa 24 bayan nan ya ce a buɗe waccan boda, a buɗe ina wannan boda ma'abar na Rafah. Malam, wannan buɗe boda da aka yi, duk wanda yake lokacin muna can kuma mun ga me ya faru kuma mun ji mun karanta, duk wanda yake son adalci ya san me ya faru, ya ga tasirin wannan lokaci ɗan takaitaccen mudda da aka buɗe wannan ma'abar na Rafah a lokacin Mursi. Malam, an shigar da abubuwa ƙwarai da gaske, an shigar da kayan abinci, an yi safara, ma'ana tafiye-tafiye, an yi kuma shigar da abubuwan da za su a taimaka wannan 'yan Gaza da kayan yaƙi. Wannan ta sa an yi amfani da makaman da su da kansu wasu an shigar musu da makamai da za su kare kansu, wasu kuma mawat ɗin waɗanda za su iya haɗa waɗannan makamai ɗin. Abin fa da mutanen da suke so a buɗe boda su samu damar da za a dinga shigar musu da ko dai abinci ko kuma kayan yaƙi ko makamancin haka. Amma ƙasashen Laraba gum, ba fa su ce ku zo ku taimaka musu a yaƙi ba, a'a, saboda me? Tsoron Isra'ila, tsoron Amerika. Ba cewa suka yi ku zo ku yaƙi ba, su sun ce sun isa, sun ɗaukar wa kansu shekara kusan ƙarni guda 70 da wani abu ana ta fafatawa. Amma kun san me yake faruwa a wannan yaƙin? Ni ne nake yaƙi da kai abokin gabana, amma wai kai ne za ka yadda a shigar da min da abinci, kuma kai ne za ka yadda a shigar mini da magani, kuma kai ne idan na tashi kai ƙara a duniya gurin ka zan kai, kuma idan aka tashi zankar da hukunci kai ne za ka yanke. Ya a'dalan nasu illa fi mu'amalati fi kal khisamu wa anta al khasm wal hakam. Abin da ke faruwa kenan, da kai nake yaƙi, kuma kai ne abokin faɗana, kuma kai ne alƙali, kuma kai ne mai zartar da hukunci. Ina adalci a nan? Al'alamul Islami al'arabi yana ji yana gani, amma shiru, an kasa cewa komai. To mu daga nan mu ɗaga hannu mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, aljabbar, alƙahar, almuntaqim. Allah yana jin addu'ar bayi. Mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya tallafa waɗannan bayi nasa, ya tabbatar da dugadugansu, ya nuna mana aya akan waɗannan azzalumai Isra'ila da suka daɗe suna zaluntar bayan Allah. Amma al'umma abin ya kai yadda baka tsammani ƙwarai da gaske. In za ka bibi wannan ƙadiyya ba za ka iya bacci ba. Amma mutanen nan sun yi sumudi. Mun sha faɗi, Hamas ɗin nan tun lokacin ba su da damar da za su iya riƙe bindiga. Tun lokacin kamar ka ce babule ake yi a hura wuta, ko a yi danko, ko a yi kibiya, ko a samu abin da dai wasu abubuwa ne ba su da kai inda za su kai, suna musu isgilanci. Har idan aka ga bullet ko bindiga gabanin in za a yi yaƙi ko kuma za a je a kai hari, sai an yi smuggling ɗin bindiga daga wani gari zuwa a ɓoye a ɓoye, bindiga ɗaya fa tun shekarun baya. Amma a lokacin da Isra'ila suna da manya-manyan muggan makamai, Har sai a lokacin da aka samu zuwan Muhammad Mursi muka fara ganin wannan sawarikh, ma'ana manyan rocket suna tashi daga Gaza suna dira a Tel Aviv, wannan haramtaccen birni ɗin. Me yake nuna maka? Yau da dama da za a samu a ba su kayan yaƙi sun isarwa al'ummar musulmi wannan bayan Allah ɗin. Allah ya isar musu, kuma za mu ci gaba da addu'a Allah ya ɗora su da mu akan waɗanda suke makiya. Babban makamunsu da har yau an kasa cinsu da nasara shine menene? Na farko sun riƙe Allah Maɗaukakin sarki, athiqatu billah. Ko da mutanen duniya da na Larabawa da musulman khadhaluhum, ma'ana sun wufantar da su, to lalle sun riƙe Allah Maɗaukakin sarki. Sannan na biyu sun yi kamu da sababi. Ka duba a yanayin da suke, amma hakan bata sa suna da istratijiyya, ma'ana istratijiyat ma na yaƙi da barbaru da yanayin yadda za su yaƙi. A haka suka haka wannan tunnels ɗin nan, al'anfaq, ai an san su aiko, ma'anan rami ne za a yi mai zurfi, kuma a ciki a dinga fitar da ƙofofi kamar kurege malam. Wannan ta sa har yau Isra'ila sun gaza sanin haƙiƙanin wannan abin nan tunnels ɗin na mutanen Gaza. Ta nan suke cin su da yaƙi, ta nan suke yaƙarsu, kuma da izinin Allah ta nan za su yi galaba a kansu. Da izinin Allah wannan lokaci ne kawai, da izinin Allah wannan yanayi zai wuce, amma muna buƙatar mu taya su da addu'a ƙwarai da gaske, kuma mu ta kiraye-kiraye har sai mun ga an buɗe waɗannan bododi, musamman wannan boda ta ma'abar na Rafa, da kuma yadda al'ummar musulmi za su ba da gudunmawarsu. Allah ya ba su ɗauki, Allah ya ɗora su akan wannan haramtaccen ƙasa, haramtacciyar daula, haram azzaluma wacce take ‘'yar kama guri zauna, ‘'yar mamaya. Innahu wali dhalik wal qadiru alai.